Yi magana ba a matsayina na musulmi saboda ina waƙa. Waye ce ma waƙa haramci? Duka wanda ya ce waƙa haramci na ƙalubalance shi.
Buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga Abba Gida Gida kan rikicin Rusau. Waƙa halal ce ba haramun ba, cewar Sarkin Waƙa. Buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga mai girma zaɓaɓɓen gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, daga Sarkin Yaƙin Malam Sa'adu. Ranka ya daɗe, fatan alkhairi tare da girmamawa a gare ka a matsayinka na wanda Ubangiji ya ɗora wa nauyin jagorantar mutane sama da miliyan 20 a wannan jiha mai albarka. Ranka ya daɗe, yau da shigarka ofis ka sa ƙasa da mako guda, amma babu wani abun bayani a wajen al'umma game da gwamnatin ka sai bayanin rushe-rushe, wanda ni a fahimtata hakan ba daidai ba ne, domin ba a gyara ɓarna da ɓarna. Zai zama takura tunani waje guda a ce abin da aka yi shekara 10 da ta gabata a yanzu ma kashi 100 a ce shi ake buƙata. Idan ko aka ce shi za a yi kashi 100, to ko shakka babu za a tsinci kai a babban kuskure, domin daga shekara 10 zuwa yau tsarin rayuwa ya canja, al'umma sun canja, saboda haka tunani ya kamata ya canja. Ranka ya daɗe, rushe waɗannan gine-gine wane alfanu zai jawo wa jama'ar Kano? Ni sai na ga ma ya zama tamkar raka asara da gudu, domin kuwa 'yan kuɗaɗen da kake cewa ka gada a asusun gwamnati waɗanda ba su taka kara sun karya ba, su za ka ɗiba domin biyan masu aikin rushewa. Gami da kula da buƙatun kayan da ake cikin aikin da su, irin su motoci da sauransu. To ka ga a nan gaba aka ci ko baya. 'Yan kuɗin da za a iya yin wani abun da al'umma za ta amfana an zuba su a inda su kansu ba za su dawo ba bare su jawo wani amfani. Ranka ya daɗe, da ka zo na so a ce ka kafa kwamiti mai mutane 5 zuwa 7 domin bibiyar dukkanin kadarorin da gine-gine domin sanin ƙididdigarsu, sannan a san menene abin yi a kansu wanda zai zama maslaha ga al'ummar Kano, tunda dama can kadarorin na al'ummar ne. Misali, gwamnati tana iya ƙwacewa na dindindin ko kuma ta ƙwace na adadin wani lokaci, wanda hakan zai zama jan kunne da horo ga wanda ya yarda ya mallaki abin da yake mallakin al'umma don buƙatar kansa. Wannan ƙwacewar ta wani adadin lokaci za ta ba gwamnati dama ta ba da haya domin ta samu kuɗin shiga, wanda hakan ya fi rushewar da ba za ta kawo ko sisi ba sai dai ma a ƙarawa Borno dawaki. Lalle wannan abu ba ƙaramin cakwakiya ba ne aka antaya izuwa cikinta, kuma al'ummar jihar Kano suna ganin wani abu sabo. Lalle al'ummar jihar Kano sun kasance mutane wanda suke da kara da kuma bin doka. Wanda wannan abu da ya faru ya kasance babban ƙalubale ne a jihar Kano ma baki ɗaya. Inda Abba Kabir Yusuf yake rushe-rushe, wanda wannan rusau ɗin ta zamana an shiga cakwakiya fiye da yadda aka shiga kwanaki. Wanda wannan dalilin ne ya saka mutane da dama suke tofa albarkacin bakinsu, wanda har wannan mutumi shi ma ya zo ya yi wannan bayani. Lalle ya kamata gwamnatin Abba Gida Gida ta yi ƙoƙarin ganin an ceto jihar daga faɗawa cakwakiya. Waƙa halak ce ba haram ba ce, kuma ina ƙalubalantar duk malamin da ya ce waƙa ba halak ba ce, cewar Naziru Sarkin Waƙa. Fitaccen jarumin Kannywood sannan kuma mawaƙi Naziru Sarkin Waƙa ya yi wannan batu ne a jiya inda yake ƙalubalantar duk malaman da suke cewa waƙa haramun ce. Ya kuma ƙara da cewa lalle faɗan addini Da sauran abubuwa ma da aka taso da su yanzu har ta jawo aka mai wannan batu bai kamata ba. Sannan kuma abubuwan da ake yi kwata-kwata ba su da kyau. Sarkin Waƙa dai ya caccaki duk waɗanda suke ƙoƙarin ɓata addini, sannan kuma waɗanda suke so su soke shi kan cewa a addinin Musulunci ma waƙa babu kyau. To ga dai ɗan abubuwan da Sarkin Waƙa ya faɗa, sai ku gane wa idonku. Kana daga nan sai ku mana subscribe kuma ku danna alaman ƙararrawa.
In dai kana ji abin da za ka yi, ka kai ƙarshe na ka yi shi, ina jira. Wallahi asiri, bokanci, wa duk kai na ƙalubalance ka kwai kai. In dai akan gaskiyar nan da na faɗa an ka ga yama daidai, kai sujjada, kai mun mugun addu'a, bismillah. Ka ce wai bai kamata in yi magana ba a matsayina na musulmi saboda ina waƙa. Waye ce ma waƙa haramci? Duka wanda ya ce waƙa haramci, na ƙalubalance shi. Waƙa halacci, waƙa halacci, waƙa halacci. Akwai abin da yake haram a cikin waƙa, kamar yadda kowace sana'a akwai abin da yake da haram. Yanzu ku ba haramcin kuke aikata ba, a malinta ne fa kuka sa rigan malinta kuke ta wannan ƙwace-kwacen, kuna ta zage-zage. Yanzu wanda yake zuwa ya je yawonsa na banza, ya shaye-shayensa, bai san ma me kuke cewa, bai san ba wanda ya san me yake yi, wallahi ya fi ku mutunci. Wannan cin mutuncin malaman da kuke, wallahi wanda zai je gidan giya ya dawo gidansa mutane ba su sani ba ma, wallahi ya fi ku mutunci. Ka zo in kana ƙalubalantar waƙa halacce, ka zo ni mu zauna da kai, ba irin zaman ku na jahilci ba. Ai kun yi mistake da tun farko sai ku hana iyayenmu su kai mu makaranta. Duk abin da muke mun sani, wai kai tunanin wai a'a, ka fara bibiyan mutum ka san shi waye shi, sai ka zo kai magana a kansa. A magana kana ne, akwai abin da yake haramun a waƙa. In ba za ku fito ku faɗa hakan, ku fito. In ba za ku faɗa ba, mu mun faɗa. In kuma wanda yake da nassin shi ya ganin waƙa haram ce, zo ya same mu. Ana maganan musulunci, dole mu sa baki saboda mun zo a musulmai. Ku yi haƙuri. Alhamdulillah, mun yi iya daidai ilimin da muka yi, kuma wallahi tallahi duk abin da muke, wanda ba mu daidai mun sani, wanda ba daidai ba ne mun sani, mun roƙi Allah ya gafarta mana, kuma mu tabbatar ba mu ƙara yi ba.